Ƙasar Nijar dai ta ji kiran da ake yi mata a dangane da kama mutanenta da ake a ƙasar Libya, har shugaban ya fitar da sanarwa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, Jakadiyar Arewa TV. Hakika dai an daɗe ana kiraye-kiraye da kai koke a dangane da shugabannin ƙasashen Afirka waɗanda suka haɗa da Nijar, Najeriya, Kamaru da kuma ƙasar ta Chadi. Duka dai ƙasashe na baƙaƙen fata wanda ake kira da Siriyawo, wanda a yanzu haka dai ƙasar Nijar ce ta fari wacce ta fara amsa irin kiraye-kirayen da ake yi a kan ta ɗin, wanda ba yau aka fara ba, a dangane da kuɓutar da mutanenta mazauna ƙasar Libya, wanda ta tabbatar da cewa yanzu haka ta ɗaura ɗan ba kuma za ta shige da fice irin wanda ya dace wajen ganin cewa ba a samu tasgaro ba. Bi ma'ana dai ba a samu wata dama wacce za ta cutar da mutanen nata mazauna ƙasar Libyan ba, wanda kamar yanzu yadda aka fara cewa hakika 'yan ƙasar Libyan sun yi alƙawarin cewa dukkanin wani wanda yake mazaunin ƙasar su to fa za su shararsa, wato daidai in ƙasar da ta kama za su kai shi su ajiye sa. Bi ma'ana dai in dai sun raba shi da ƙasar ta Libya, to fa lalle babu shakka su shi kenan burinsu ya cika. Wannan shine a gabansu kuma shine abin da suka yi niyya, su ma za su tsabtace ƙasarsu ne a wannan lokaci. Ba don komai yasa za su yi hakan ba in bacin yanayin yadda suka ga manya-manyan ƙasashe waɗanda suka samu ci gaba suna amfani da wannan hanya wajen bi su ga sun tsabtace ƙasarsu wajen daga ɓangaren 'yan ta'adda da kuma yanayin yadda gurɓacewar muhallai take kankama take kuma yawaita. A ganin su, a tunaninsu kuma wannan shine ci gaba kuma shine abin da zai kawo masu a maslaha a dangane da sauran waɗanda ba su kasance 'yan ƙasar ta Libya ba. Ma a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ya fito dai ya fitar da sanarwar ganin cewa shi ma zai taka rawar gani wajen ganin cewa ya ceci mutanen nasa waɗanda suka kasance suna ƙasar Libya. A yanzu dai irin matakin da ya ɗauka kenan. To masu sauraron mu ne da kullum a hakan muke so ku ci gaba da biyo mu da comment da liking wajen ganin cewa mun ci gaba da zakulo muku labarai lungu da saƙo don ci gaba da kawo muku Jakadiyar Arewa TV.